آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. آمنت أن الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر بادية. في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية، والهول فيهم قد بدا، الشمس منهم دانية. في موقف ما أعظم لم تخف منهم خافية، والهول فيهم قد بدا، الشمس منهم دانية. لا ذل إلا ذله، فيه النفوس الزادية. بشرى لنفس آمنت آمنت آمنت. تأتي بنور.
Muka duba bara akwai wanda an yi Ramadan da su imma a garin nan imma a wasu garuruwa, a bana babu su. Wasu bayan Ramadana sun koma zuwa ga Allah, wasu dab da Ramadan ɗin masu koma zuwa ga Allah. To wata ran haka Isa Ali Pantami zai koma ga Allah, a yi wata Ramadan da shi, a yi wata babu shi.
الآخرة لا بد يوما آتية، كل الخلائق حاضرة، كل السرائر.
شيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'adu, kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Masjidul Qur'an don tafsirin Qur'an ga iyaye mata, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu addu'a Allah ya sanya Qur'ani ya cece mu gobe kiyama. Allah ya sa mu cikin bayin da suke muwafaka wajen maganganu da ayyukansu. Allah ya ba mu ikon karanta daidai da aikata daidai da kuma fassara daidai. A wannan wata mai falala da muke ciki, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya karɓi kyawawan addu'o'inmu. Yau za mu tashi da ikon Allah akan darasi na shida a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1434, insha Allahu ta'ala. Muna cikin sura ta 12, wato Suratu Yusuf alaihi salam. A jiya mun tsaya kan aya ta 32, yau da ikon Allah za mu tashi akan aya ta 33. A jiya mun tsaya kan inda Imra'atul Aziz, matar sarki Zalikha ko Ra'il, ta yi ƙoƙarin gamsar da matan da ke gari suke zarginta akan ta nemi Yusuf. Ta raba musu kayan jin daɗi da kayan abinci, ta ba su wuƙaƙe, ta buƙaci Yusuf ya zo ya wuce gaba gare su ba tare da sun sani ba.
Kyansa ya ɗauki hankalin, suka yanka hannayensu. Kowace na riƙe da wuka tana yanka abinci, ta yanke hannunta ba da sani ba. A lokacin da kan suke cewa a lalle wannan mutumin ba mutum ba ne, in hadha illa malakun karim, wannan sai dai a ce mala'ika mai girma. Qalat, sai ta ce, fa zalikunna alladhi lumtunni fihi, ai wannan shine mutumin da kuke zargi na akan sa, kuma gashi kyansa ya ruda ku. Wala qad rawattuhu an nafsihi fasta'asama, tace na neme shi ne yayi zina da ni, Allah ya kare, fasta'asama, sai yaki. Sai ta ce to wala in lam yaf'al ma amuruhu, idan bai aikata abin da nake neman sa da shi ba, don a lokacin matan da ke tare da sun ce a'a, kina da gaskiya, dole ki neme shi. Sai suka yi justifying abin da take so, suka amince da abin da take so. Allah ya kare mu daga son rai. Ta ce la in lam yaf'al ma amuruhu, in bai aikata abin da na umarce shi ba, la yusjananna, da sannu za a sa shi a gidan kurkuku wallahi, wala yakunan min as-sagirina, kuma da sannu zai kasance cikin makaskanta. A wurin ta kaskanci shine zama gidan yari. Sai Allah ya ce me?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه، وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Qala, ya ce rabbi, ya mahalicci na, asijinu, gidan kurkuku, gidan maza ko gidan kaso, ahabbu ilayya, shi yafi soyuwa gare ni, mimma yad'unani ilai, fiye da abin da waɗannan mata ke kira na gare shi na fasikanci. Wa illa tasrif anni kaidahunna, ya Allah, in baka ɗauke kaidinsu daga gare ni ba, asbu ilaihinna, mai iya yiwa ne na karkata ga bukatarsu. A wannan hali wa akun minal jahilina, zan kasance cikin mutane jahilai. Allah ya kare mu daga jahilci. A lokacin da Imra'atul Aziz Zalikha, matar sarki, matan da suka gamsu da kyan Yusuf suka ce ai kina da dalili, kawai ki ci gaba da neman sa. Shine sai ta ce la yusjananna, in bai aikata, wala in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna, in har bai aikata abin da nake neman sa da shi ba, wallahi, ga lamul qasam ga nunu tawkid, za a sa shi a gidan kurkuku kuma ya zama cikin makaskanta. Qala, sai ya ce, in ji Yusuf kenan, rabbi, ya mahalicci na, as-sijinu, wannan gidan yarin, ahabbu ilayya, shi yafi soyuwa gare ni, mimma yad'una ni ilaihi, fiye da abin da suke kira na gare shi. Ya zauna a gidan yari, ya ce ya fi alkhairi gare shi da ya je yi zina. Alaihi salatu wassalam. Asalin maganar malamai suka ce shine qala rabbi dukhulu sijini ahabbu ilayya, shiga gidan yarin da take tunƙaho da shi ya fi soyuwa da ƙauna a gare ni, mimma yad'una ni ilaihi, fiye da abin da ita da sauran matan da suka yi muwafaka da ita suke kira na gare shi. Wannan yake bayyana mana imanin dan adam yana sa duk yadda aka nemi shi da sabon Allah yake. Mutum zai iya kauce sabon Allah ya samu jarrabawa a rayuwa, ko na zama gidan yari, ko na a kashe shi, ko na a kaskantar da shi, ko na a ƙwace masa dukiyarsa. Wanda imaninsa ya kai geji yana aminta da jarrabawan duniya ta faru duk girmanta akan walakancin lahira. Shi yasa a lokacin a cikin bayanan da Yusuf yake yi ya ce na je in zauna a gidan yarin, na kaskanta a gidan yari, na yi rayuwa a gidan yari, ya fi sauƙi gare ni in tashi gaba ga Allah wuta ta ƙona fatata, a shayar da ni azaba a wuta wanda ake shayar da mazinata. Don haka ala ayi halin, ga duk mai imani, wahalan duniya da walakancin duniya da kaskancin duniya ya fi sauƙi akan kaskancin lahira. So da haka sai mu amince da duk abin da zai faru a duniya ko menene akan kare addinin mu don a lahira mu yi nasara. Mafhum? Tayyib. Don haka sai ya ce min ma da una ni ilai, fiye da abin da suke kira na gare shi, wa illa tasrif anni kaidahunna, ya Allah, in baka ɗauke kaidin su daga gare ni ba. Wannan addu'a yake yi. Don haka malamai suka ce a nan yana shakwa ne zuwa ga Allah, wato yana kuka zuwa ga Allah, ya Allah ka taimake ni, kaidin nasu yayi yawa, ya shiga jarrabawa daga shi sai matan nan ta yi ta ƙoƙarin jansa zuwa ga sabon Allah ya ki, ya nufi ƙofa ya buɗe, an yaga rigarsa, mai gidanta ya buɗe ƙofa, ta ce gashi dan Yusuf iya neman ta da zina, an samu yaro a tsumman goyo ya yi shaida cewa Idan kaza ya bayyana, ita ne da gaskiya. In kaza ya bayyana, shine da gaskiya. Ya bayyana shi yake da gaskiya. Yana ga ya kuɓuta a wannan hali. Mata suka yi ta kace nace a cikin gari, aka sake tara su, bai sani ba. Ya zo zai wulga, ya kara shiga wani jarrabawa. Aka ce kawai ki je ki neme shi da zina, in ma bai amince ba ki kulle shi. Ya ga jarrabawan ta yawa, ya ce wa illa tasrif anni kaidahunna, ya Allah, idan baka ɗauke kaidinsu daga gare ni ba. Wannan yasa malamai suka ce ko jarrabawa da Allah yake mai imani, mu roki Allah da abin da imanin mu zai iya ɗauka. Ita jarrabawa riba ne, matuƙar za a jarrabe mu ba mu sai da imanin mu ba, ba mu kasa ba, mu bi Allah, duk girman ta riba ce. Amma jarrabawan da za a jarrabi mutum tafi ƙarfin gejin imaninsa ko gejin imani, ya sa dan adam ya barar da imaninsa ko ya miƙa kai zuwa ga sabon Allah, wannan jarraba ta zama halaka. Ke sa Allah ya ce wa nabulukum bil khairi wa sharri fitina. Akwai jarrabawa da ke zuwa ya zama alkhairi, akwai wanda ke zama sharri. Idan kin ci jarrabawa, duk girman ta alheri ne. Idan mutum ya barar da imaninsa, to ya zama sharri. To shi sa mu yawaita roƙon Allah ya jarrabe mu da abin da imanin mu zai iya ɗauka. Duk abin da imanin mu ba zai ɗauka ba, ya Allah, kar ka jarrabe mu da shi. Saboda idan mutum aka jarrabe shi, sai ya je asarar imaninsa bai sani ba. Shine Yusuf ya ce asbu ilaihinna, ya Allah, zan karkata gare su, abun yanzu yayi yawa. Jarrabawan ɗaya bayan ɗaya, ababen sun yawa. Saboda ɗan adam duk yadda yake da ƙoƙari, idan jarrabawa ta yawa a wani gaba, ana iya nasara a kansa. Kuma alkawarin Allah ya daman zai jarrabe mu, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum, ko latubulawunna fi amwalikum latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum, ko wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Zaka dole ne Allah zai jarrabe mu a cikin dukiyoyinmu da rayukanmu. Sai mu roki Allah ya jarrabe mu da abin da imanin mu zai iya ɗauka. Wa akun minal jahili, da kuma in na karkata gare su, ya Allah, na zama cikin jahilai. Jahilci shine mutum ya aiki da bayi da ilimi, ko kuma ya san abun amma sai ya aikata ya ki aiki da ilimin nasa. Wannan shi ma nau'i ne na zalunci, a jahilci. Shine kuma jahilci mafi muni, mutum yana da ilimi sai ya riƙa aikin da marasa ilimi ke yi. To wannan shine jahilcin ma da Allah ya fushi da shi. Da haka ya ce ina tsoron kar in zama cikin jahilai. Na'am.
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Fastajaba lahu rabbuhu, sai mahalicinsa ya amsa masa. Fasarafa anhu kaidahunna, sai ya ɗauke kaidinsu daga gare shi. Innahu huwa sami'ul alim, don shi ɗin mai ji ne cikakken ji, mai ilimi cikakken ilimi. Fastajaba lahu, sai Allah ya amsa masa. A nan wurin yake ƙara tabbatar da ashe da ya ce wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna, addu'a yayi. Don a nan an ce fastajaba lahu, sai mahallicin sai amsa masa. Ashe mika kokon bara yayi, sai ya dace aka amsa wa kokon baran da ya mika, shine Allah ya ɗauke masa wannan jarabawa. To da Allah ya tashi ɗauke jarabawan gare shi, sai ya kawo wata jaraba mai girma. Malamai suka ce ya ɗauke jarabawan gare shi, bai yi zina ba, amma kuma ya tafi gidan yarin. Shine an jarrabe shi da zaman gidan yari, amma an kare imaninsa, bai auka zuwa ga zina ba. An nisantar da shi daga matar sarki Zalikha, yanzu ya koma gidan yari zai zauna. Don haka ya ci jarrabawa rashin yin zina, ya shiga wata sabuwar jarrabawa ta zaman gidan yari, kuma Allah ne kada ya san me zai faru. Mafhum? Tayyib. So da haka Allah ya ɗauke shi daga jarraba mai girma, shine ta yin zina. Duk waɗannan jarrabawa da Allah ya yi wa Yusuf ɗaya bayan ɗaya, tun daga jefa shi a rijiya, sai da shi da aka yi, da kaza da kaza da aka yi, Shaikhul Islam rahmatullahi alai ya ce wace jarraba ta fi kowace girma duk waɗannan jarrabawa ɗin da aka yi? Ya ce jarrabawa da ta fi girma ita ce jarrabawan nemansa da zina bai yi zina ba, ta fi kowace girma. Duk jarrabawan da Allah ya yi wa Yusuf, ki ji maganan nan, babu jarrabawan da ya kai rashin yin zina. Hatta sai da shi da aka yi, kura ta cinye shi, zuwa rijiya da ya rayu, aka zo aka sai da shi, aka ƙara sai da shi. Duk waɗannan jarrabawan, ya ce har ƙarshen surar, ya ce mafi girman jarrabawa shine jarrabawan nemansa da zina bai yi ba. Aka ce me dalili? Ya ce ana gane imanin mutum ne Idan aka jarrabe shi da abin da yake da zaɓi a ciki, sai ya zaɓi biyayya ga Allah akan sabon Allah, wannan ya fi bayyana imanin mutum fiye da a jarrabe shi da abin da bai da zaɓi. Idan Allah ya jarrabe ki da rasuwar ɗa ko ya ko wani naki, ko ya jarrabe ni, wannan ba mu da zaɓi, haƙuri ya zama dole, in ji Bahaushe. Jefa shi rijiya da aka yi bayi da zaɓi, ba a ba shi zaɓin ka shiga ko kar ka shiga ba. Sai da shi da aka yi bayi da zaɓi kwata-kwata, ba a ce yi kaza ko kaza ba, duka bayi da zaɓi. Amma ɓangaren zina iya da zaɓi, ko ya yi ko ya bari, sai ya zaɓi rashin sabon Allah a cikin zuciyarsa, ya zaɓi biyayya ga Allah akan sabon Allah. Sai ce da wannan ya zama jarrabawan ƙin zina da ya fi kowanne girma a wurinsa, don ita ce kaɗai jarrabawan da yake da zaɓi ne ya sabi Allah yake, amma a sauran bayi duka bayi da zaɓi. Shi yasa ana gane imanin mutum da iya cin jarrabawa a abin da kike da zaɓi. Yanzu misali, in aka sace mutum naira miliyan 1, a gane haƙurinsa a nan bai da wahala, saboda kuɗin ya riga fitar masa, babu yadda ya iya, ya bari a mota shiga sallah an ɗauke. Kama inda ake gane jarrabawa mai girma shine sai a kawo mar miliyan 1 ta haramun gashi nan, ko a kawo miki miliyan 1 ta haramun, sai ki ce a'a, Allah ya haramtar. To wanda aka bashi kuɗin haramun miliyan 1 bai karɓa ba, jarrabawansa ta fi girma akan wanda aka sace masa miliyan 1. Don shi wanda aka bashi nan ya ci haramun yaki, yana da ikon ya karɓa ko ya ki karɓa, sai ya zaɓi abin da ke da wahala ga ɗan adam a duniya, shine kin karɓa. Don haka jarraba wanda ya ci ya fi jarrabawan wanda ya bar kuɗinsa a mota aka sace. So haka a duk jarrabawan wannan ya fi girma. Shi yasa hadithin Bukhari da Muslim, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya bayyana mana daga cikin mutane bakwai da Allah yake inuwantarwa gobe kiyama, akwai mutumin da aka neme shi da zina, mace mai daraja da matsayi ta neme shi da sabon Allah ya ƙi, ko kuma ya neme ta da sabon Allah ta ƙi. Shi mutum mai daraja mai matsayi. Saba'atun yadhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, wa rajulun da adhum ra'atun dhatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah rabbal alamin. Mutane bakwai da Allah yake inuwantar da su ƙarƙashin inuwar da babu wata inuwa sai wannan. Yanzu according to astronomers, daga ƙasa nan zuwa sama akwai tafiyan approximately 147 million kilometers. Akwai tafiyan kilomita miliyan 147 approximately. A ranar kiyama Allah zai bijiro da rana kan mutane bai wuce mil 1 ba. Saboda zafin rana ɓargon mutane yana tafasa, ɓargonsu yana tafasa. Saboda zafin rana wani zufa tana taruwa ta zo har wuyansa, wani zufarsa na taruwa ta cika inda yake kamar yana cikin drum ɗin ruwa, ta kawo har kirjinsa ko kirjinta, wani har kunkumi, wani har idan sawu. Sai Allah ya ware jinsin mutane bakwai, nau'in mutane bakwai, ya ce duk wanda ke cikin sunan a wannan rana Allah zai sa shi ƙarƙashin wata divine inuwa, inuwa tasa subhanahu wataala da rana ba ta kona shi. Daga ciki akwai matar da ko namijin da mace kyakkyawa mai daraja ta kira shi zuwa ga sabon Allah ya ce ni ina tsoron Allah, ko kuma matar da namiji mai daraja da matsayi ko kyau ya kira ta ga sabon Allah ta ce ni ina sabon Allah. Ba sa shan wahalan wannan rana. Ni da ku Allah ya samu a cikin waɗannan bayin nasa. Don haka fastajaba lahu rabbuhu, sai Allah ya amsa masa wannan jarraba mafi girma na zina. Me ke faruwa? Fasarafa anhu kaidahunna, Allah ya ɗauke kaidin waɗannan mata daga gare shi. Malamai suka ce me yasa ba a ce Allah ya ɗauke kaidinta ba tunda Zalikha ne kada ta neme shi da zina a wannan hali? A yadda Qur'ani ya bayyana, suka ce akwai dalilai kamar haka. Na farko, bayan Zalikha ta neme shi da zina, ai su sauran matan bayan sun yayyanke hannayensu sun ce abin da ta yi daidai ne, tana da dalili. So da haka yanzu bakinta da nasu ɗaya ne. Su ita tana neman zina, su kuma sun daure mata gindi akan haka. Sai ya zama kenan fasarafa anhu kai da hunna, ba a ce kai da ha ba don ba ita kadai ba ne. Na biyu suka ce daga cikin malaman Qur'ani kamar Mujahid bin Jabbar rahmatullahi alai ya ce ai su ma daga bayan an samu sun neme shi da zina, bayan sun yayyanka hannunsu sai suka buƙaci su ga Yusuf ɗaya bayan ɗaya. Sai wanda da ce bari in maka nasiha akan Imratul Aziz, kar ka aminta da ita. In ya amince ya saurara, ita ma sai ta neme shi da sabon Allah. Sai aka samu ɗaya bayan ɗaya sun masa wannan, kowace da sai ce a'udhu billahi, sai bar wajen. So wannan ya zama kenan fasarafa anhu kaidahunna, yadda yake ya kaurace wa sabon Allah da ita, haka ya kaurace wa sabon Allah da sauran mata. Resisting zina ga wanda kike so ko kuma ga wacce kake so iya da wahala, amma wajibi ne imaninmu da Allah subhanahu wata'ala ya fi komai a rayuwa. Mu zaɓi ni'imar lahira akan ni'imar duniya.
Wanda ya aminta da ni'imar duniya yana rasa ni'imar lahira, amma wanda ya fi ƙarfin ransa a duniya ya zaɓi ni'imar lahira, to Allah yana ba shi ni'imar lahira. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya ma'awa. Sai ki tuna ran da zaki tsaya gaba ga Allah. In tuna ran da zan tsaya gaba ga Allah, wannan zai sa mu riƙa yi wa kanmu linzami duk girman sabon Allah da aka nemi dan adam da shi yake. Mafhum? Tayyib. Don haka innahu, lalle shi Allah, huwa shi din as-sami'u, mai ji ne, al'alimu, mai ilimi ne, subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ake yi yana ji, yasma'u wa huwa na cewa wa shahida shahidun min ahliha, wannan yaro da ke gadon baya dan uwanta yayi shaida a kanta. Wannan ma abu ne da ya kara bayyana matarsa ke da laifi. Shaida na gaba da ya kara bayyana, ita da kanta ta zo daga baya ta ba da kai. Na huɗu, shaida ta karu a ɓangaren da 'yan uwanta mata suka taru suka tabbatar da cewa eh, kina da dalilin yi, har ma da kanta da ƙara neman Yusuf da sabon Allah. Wala in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna. To sai shi sarki ya ga shaidu sai bayyana suke ta yi cewa laifi wannan na matarsa ne ƙarar, babu dabara. To da ya bayyana gare shi sai ya ce to abin da za a yi, la yasjunannahu, zai sa a kulla Yusuf, zai kulla Yusuf a gidan maza, za a kai shi gidan yari hatta hin, zuwa wani ɗan lokaci. Malamai suka ce hin ɗin nan an yi saɓani, ya fara tun daga wata 6 zuwa shekara 15, duk zai iya ɗauka. Daga wata 6 ko a kulle su wata 6 ko shekara 1 ko shekara 6 ko shekara 12 har zuwa shekara 15 zai iya ɗaukan wannan. Kuma Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ke cewa a magana mafi inganci a fahimtarsa shine Yusuf da aka kulle shi sanda ya shekara 12 a gidan yari akan laifin da bai yi ba, saboda kawai mai ya zaɓi biyayyarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan sanda ya wannan shekaru a gidan yari. Duba girman jarrabawa. Wannan fa mutumin da yake innocent ne, mutumin fa da bai fai laifi ba, an tabbatar bai yi laifi ba, ta amince bai yi laifin ba. Abin da ya kai shi ga wannan shine ya ƙi bin son rai ya saba wa Allah, ya samu wannan jarrabawa. Ashe kenan dan kin yi imani da Allah, kar ki ɗauka Allah zai barki, zai iya jarraban ki. Al'amari ne ba ki da laifi sai laifi ya zo ya ɗoru a kanki kuma baki ba, sai azaba ta ɗoru a kanki baki ba. Duk wannan Allah ya ga dama ya jarrabe ki ne. Gatan Yusuf alaihi salam ya fi gatan mu duk duniya a yanzu. Ashe jarrabawa ba Allah yana yi wa wanda yake ba ne, Allah yana yi wa bawan da yake so ne. Shi yasa hadisi yake cewa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum wa innal mar'a yubtala ala qadri dinihi wa la yazalu al bala'u bil mu'min hatta yalqa Allah wa ma alaihi khati'a. Hadisi na Abu Dawud da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya inganta shi. Idan Allah yana son bawa ko baiwa yakan jarrabe su. Jarrabawa, fitina ba sa karewa da mumini ko mumina har su gamu da Allah subhanahu wata'ala ba su da zunubi. Su da dole idan mun yi imani da Allah sai Allah ya jarrabe mu. Zai iya jarraba ki da jinya, zai iya jarraba ki da rashin samun miji na ƙwarai, zai iya jarraba ki da rashin adalcin miji, zai iya jarraba ki da rashin abincin da zaki ci, zai iya jarraba ki da halin da iyayenki ke ciki, zai iya jarraba ki da yayin da kike haihuwa, in ma lafiyar su, in ma mutuncin su, in ma fahimtar su na karatu. Duk wannan Allah zai iya yaba miki ya gwada imanin ki. In kin ce ke ke ne, sai Allah ya jarrabe ki ya gane in ke din ke ce, to ke din ke wace ce. Shi yasa ya ce a hasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanuna wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibina. Mutane suna zato kawai mu ba su daga sun ce sun yi imani ba za mu jarrabe su ba. Hakika mun jarrabe wanda suka rigaye su, da wannan jarrabawa Allah yake gane masu original imani, imanin gaskiya, da masu cuwacuwan imani, makaryata kenan. Allah ya sa mu a cikin masu gaskiyar imani. Na'am.
ودخل معه السجن فتيان. قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا. وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه. نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
Wa dakhala ma'ahu sijina fatayan, sai aka samu wasu matasa biyu Ko kuma wasu bayi guda biyu ko wasu 'yan boyi-boyi guda biyu, duk ya ɗauka suka shiga gidan yari tare da Yusuf alaihi salam, suka shiga cikin prison kenan. Qala ahaduhuma, ɗaya daga cikinsu ya ce, inni arani, ni na ga kaina, a asiru khamra, ina matsan giya, ina yin giya kenan. Wa qala al-akhar, ɗayan ya ce, inni arani, lalle ni na ga kaina, ahamilu, ina ɗaukan, fauka ra'asi, akan kaina, khubuzan, wato waina ko biredi ko kuma wani abu masa da ake soyawa, ta'kulu tayru minhu, da tsuntsaye ke cin abin a kaina. Na ɗauki waina ko na ɗauki masa ko na ɗauki biredi ko abin da ya kama da wannan, tsuntsayen da ke cin nau'in wannan abinci sun zo kaina suna ci. Nabbi'ina bi ta'wilihi, mun ga waɗannan a mafarki ne, kai Yusuf ba mu labarin abin nan. Inna naraka, lalle muna ganin ka, minal muhsinina, a cikin mutane masu ihsani. Wa dakhala ma'ahu sijina fatayan, wa dakhala fatayan ma'ahu as-sijina. An samu mutane biyu sun shiga kurkuku tare da shi. Kalman fatan asali ana fassarawa da matsayin saurayi ne, kamar lokacin da Ibrahim alayhi salam ya karya gumaka, suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin, qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Fatan saurayi ne, amma a yaren mutanen yaren Kibutu da Ibraniya sun ari wasu kalmomi da suke aiki da su, suna iya kiran fatan a matsayin bawa. Kamar yadda aka kama Yusuf aka mai da shi bawa, to shi ma fatan ana iya kiransa a matsayin bawa ne, kamar a ce kenan abudun ko kuma al'abdu, a ce bawa kenan. Mafhum? Tayyib. Kuma yana iya ɗaukan bawa ta ɓangaren bauta, yana iya ɗaukan mai hidima a gida kamar yaron gida, duk yana iya ɗaukan fatan. To sai aka samu wasu mutane guda biyu. In an ce fatan a nan wurin, malamai suka ce bai nuni cewa matasa ne kawai, iya nufin masu hidima a gida ne, boyi-boyi ko bayi ne da suke bauta. So da zai iya ɗauka ma tsofi ne. Sai suka shiga kurkuku waɗannan mutane biyu tare da Yusuf alaihi salam. Lokacin da za a kai Yusuf kurkuku, sanda aka yi shela aka ɗauke shi akan jaki, aka yi ta yawo da shi a gari, ana yawo akan jaki, ana cewa za a kai ka gidan yari, za a kai ka ajiye ka a can. Yana cewa gidan yarin ya fi soyuwa gare ni don yi sabon Allah, na je na zauna a gidan yari ya fi mun daraja akan na saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haka aka zaga da Yusuf akan jaki, ake yawo da shi a gari, kowa ya gani kafin a kai shi gidan yari. Duba fa irin gatan da aka mar lokacin da ya zo gidan, har matar mai gidan yana faɗa akrimi mathwahu asa ayyan fa'ana aw nattakhidahu walada, ki kyautata masaukinsa. To yau saboda jarrabawa shaidan ya shiga tsakani, wacce aka bata amanan kyautata matsayinsa da wanda ya ce a kyautata masaukinsa, su suka amince a kai shi gidan yari ya ajiye shi. Wannan dukan da yake bayyana mana jarrabawa ta Allah subhanahu wa ta'ala ba ta karewa ga mai imani. Mafhum? Tayyib. Don haka sai ya shiga gidan yari, sai gashi tare da matasa waɗannan mutane guda biyu, boyi boyi ko kuma bayi guda biyu. Kala ahaduhuma, sai ɗaya daga cikinsu ya ce, inni arani, ni na ga kaina, bi ma'ana ina ganin kaina, bi ma'ana ra'aitu nafsi fil manam, ni na ga kaina a cikin mafarki, a asiru khamra. Kalmar khamr a yaren su a da suke yaki da shi yana iya ɗaukan al'inab, wato inabi. Haka malamai da suka zo fasara sun yi manyan fasara guda biyu, suka ce a asiru khamra, ina matsan inabi, ina yin juice na inabi. Fasara na biyu, inni a asiru khamra inabin, wato ina yin zumar, ina yin giyar inabi kenan, saboda ana yin giya da inabi. Duk wannan fasaran an yi, kowanne kika ɗauka zai isar da saƙon da muke nufi. Ko ana matsan inabi a yi juice, ko kuma ana yin giyar inabi, duka wanda aka ɗauka yayi. Sai ce na ga kaina a mafarki ina matsan inabi zan yi giyarsa, ko kuma ina yin juice din inabi, wato ina yin kaman ki ce ina yin soɓaro da ko ina yin kunun zaƙi, shine a asirin kenan a yanzu, dan abin da ake yi na sha'awa don a sha. Wa qala al-akhar, shi kuma ɗayan sai ya ce inni arani, lalle ni ɗin nan Allah ya nuna min kaina, bi ma'ana fil manam, a cikin mafarki, ahamilu, ina ɗaukan, fauka ra'asi, akan kaina. Me kenan? Khubuzan, shine ko ki ce waina, ko ki ce biredi, ko ki ce kose, ko ki ce masa, duka ya shiga ciki. Wato ya gani a kansa haka, ahamilu fauka ra'asi khubuzan, haka ya ɗauka akan kansa.
Ta'kulu tayr minhu, kuma tsuntsaye suka sauka a kansa suna cin wannan abin da ya ɗauka a kansa na waina ko kuma na masa ko na kosai din. Yace a mafarki ya ga wannan. Suna tambayan Yusuf alaihi salam ya fassara musu, saboda Yusuf alaihi salam iya fassarar mafarki. Wannan ya sa mata da yawa da muka yi karatun sun yi ta turo tambayoyin fassarar mafarki. Ban san ko arama yana fassarar mafarki ba ne. A fassarar mafarki mutane ba kowa ne yake yi ba. Abin da yake da sauƙi gare ku, na ga mafiya yawan tambayoyin. Wata na bayani ta yi mafarki da aga ta gindin Ka'aba tana dawafi. Wannan mafarkin alheri ne, ba sai miki fassara ba. Kawai iya gaya miki alkhairi ne, Allah ya tabbatar miki. In kin je aikin haji, Allah ya kara miki komawa. Idan baki je ba, Allah ya sauke miki aikin zuwa ki aikin haji da umra. Wata ta yi mafarkin a'a ta ganta tana karanta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wannan alaman alkhairi ne. Mutum ya ga cewa yana karanta babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wannan alaman alkhairi ne. Irin waɗannan ba sai mun tsaya ana mana wai fassaran su mataki wani alheri ba. Shi alheri kowanne muna son sa. To alkhairi ne gare ki, roki Allah ya tabbatar miki. Ƙara riko da kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. In abu kika gani mai muni a ciki, ko maciji ya biyo ki, Allah ya kare. Ko kuma dabbobi sun bi ki, Allah ya kare. Ko mutum ya ga gashi nan a bakin wuta za a sashi a wuta, Allah ya kare. Wannan mafarkin sharri ne. Sai mutum ya ƙara gyara ayyukansa, ya nemi tsarin Allah daga shaidan, ya nemi tsarin Allah daga abin da ya gani, kuma ya dage kada ya riƙa yin bacci sai ya yi alwala. Ko da a cikin halin rashin tsarki, a halin al'ada ne, a halin janaba ne, iya da kyau mace ta yi alwala kafin ta kwanta. Wannan ba alwalan sallah ba ne, alwalar bacci ne ta sunna ce. Mafhum? Tayyib. Kuma a kwanta a ɓangaren dama in an zo kwanciya, kuma a riƙa yin azkar, kul huwa, falaki, nasi, a tofa a shafa, sai an yi wannan sau uku, a karanta ayatul kursi kafa ɗaya, a karanta amana rasulu kafa ɗaya, a karanta qul ya ayyuhal kafiruna duka zuwa ƙarshe kafa ɗaya. Wannan ma ya inganta a cikin hadisi. A karanta Allahu akbar 34, subhanallah 33, walhamdulillah 33, da sauran azkar da suka tabbata. Ki bacci, Allah zai kare ki daga munanan mafarkai. So da sai na biyun ya ce shi ya ga ya ɗauki waina a kansa ko ƙosai a kansa ko masa a kansa, tsuntsaye sun sauka a kai suna ci. Nabbi'ina bi ta'wilihi, Yusuf, ka ba mu labarin, ka ba mu ma'anan wannan mafarkin, gaya mana fassararsa, ba mu labari. Inna naraka, lalle muna ganin ka, minal muhsinina, a cikin mutane masu ihsani, masu nagarta. Mun yi bayanin menene ihsani a nan a baya. Kana cikin mutanen da muke ganin su suna da nagarta. A lokacin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ke cewa zaman Yusuf a gidan yarin, abubuwan da yake ne ba su sha'awa. Na farko, a duk gidan yarin babu wanda ya kai shi zuwa gaida marasa lafiya. Duk wanda ke gidan yari aka ce ba lafiya, Yusuf na tashi yana zuwa yana ziyartar su ɗaya bayan ɗaya, yana gaishe su. Na biyu, shi yake sa a nemo mar magani a gidan yarin, yana treating marasa lafiya, sai zama shine medical doctor marasa lafiya a gidan yari. Duk abin da ya dame su Yusuf ke yi. Bai tsaya nan ba, yana wa'azi. Daga an saba Allah zai ce kaza haramun ne, a kaza mai kyau ne, kamar yadda za mu karanta a nan gaba insha Allah ta'ala. Da haka suka ce mun ga kai mutum ne mai ihsani, mutum ne mai treating marasa lafiya. Kuma Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu da sauran malaman tafsiri suka ce duk wanda wata musifa ta auka masa ko aka masa rasuwa, Yusuf yana jin labari, shi yake zagawa a gidan yarin yake mutane ta'aziyya akan musifa da ta auka musu ko rasuwar da aka musu, alaihi salatu wassalam. Da haka suka ce ba mu labarin fassaran wannan mafarki din. Na'am.
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما. ذلكما مما علمني ربي. إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Kala ya ce la ya atikuma ta'amun, wani abinci ba zai zo muku ba, turzaqanihi, da ake azurta ku da shi, illa nabba'atukuma bitawilihi, face na ba ku labarin fassarar mafarkin, kabula an ya'tiya kuma, gabanin abincin ya zo muku. Zalikuma, waɗannan ababe, mimma allamani rabbi, yana daga cikin abin da mahalicci na Allah ya ilmantar da ni, ba wayo na ba ne. Inni, lalle ni, taraktu, na bar, millata qaumin, tafarkin mutanen da, la yu'minuna billahi, ba sa imani da Allah, wa hum bil akhirati, kuma bisa ga lahira, hum kafiruna, su kididai ne, kafirai ne. Allah ya kare mu daga wannan.
A wannan aya sun yi wa Yusuf tambaya, amma sai ya ƙi amsa musu fassarar mafarkin, sai fara ba su wani labari na daban. Wannan yana nuna mana ladabi na Yusuf. Na farko, labarin da suka masa tambaya fassarar mafarkin mutane biyu, mafarkin ɗaya labarin na alheri ne, ɗaya kuma na sharri ne. To sai ke tunanin daga in yayi gaggawan ba su labarin, mai yiwa mai labarin sharrin a bashi labari a sashi a damuwa an fassara masa. Sai Yusuf yake fargaba kada ya je bashi wannan labarin. Ɗaya kenan. Na biyu, in yayi shiru ya share su, akwai nau'in walakanci, su masa magana ya share. Sai ga babu hikima ya fassara take ba tare da ya dan musu nasiha ko ya ɗauki hankalinsu daga kan damuwa ba, musamman wanda mafarkinsa na sharri ne. Kuma babu daɗi kuma ya yi shiru kada ya zama ya walakanta su ya ƙi magana. Sai shigo da wani labari da yake ba su. Sun yi tambaya akan fasara mana mafarki, sai ya ce la ya kuma ta'amun, babu wani abincin da zai zo muku ko biyun nan, turzaqanihi, da ake azurta ku da shi a mafarki ko a farke. Kuna cikin mafarki ko a farke. In a mafarki ne, in kun yi mafarkin gabanin abin ya faru aka baku abinci, zan gaya muku wani abinci ne ya yake. Idan a farke ne kace mun a'a, a farke ka ji labarin zaka ci abinci kaza, zan baka labarin yaushe abin zai faru, wani irin abinci ne. Wato ya ɗauki mafarki da a farke. Illa nabba'atukuma, face na baku labari, bi ta'awilihi, da fassararsa. Duk wanda kuka ba labari kuka ce an ce za a kawo min abinci gobe, a mafarki ko a farke, to zan ba ku labarin abin nan da ikon Allah. Malamai na Qur'ani irin su Qatada rahimahullah, su Ikrima bin Khalid, su Sa'id ibn Musayyib alaihim rahmatullah, suka ce Yusuf alaihi salam ya samu wata baiwa irin baiwar Isa alaihi salam, irin baiwar da Isa yake da shi na warkar da marasa lafiya, yana treating ɗinsu, ba wa mutum labarin abincin da ya ci. Wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idnillah wa ubrihu al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi idnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Irin waɗannan ni'imomi da daraja da Allah ya ba wa Isa alaihi salam, ya ba da da yawa zuwa ga Yusuf alaihi salam. Yusuf, Isa alaihi salam, in kika ci abinci yanzu ya zo nan sai ya faɗa, ya kalli cikin wance ya ce jiya kin yi buɗe baki ne da ɗan wake, wance ta yi buɗe baki da indomi, wance ta yi buɗe baki da madara, a ramma ya yi buɗe baki da a bari kuwa fada. To a ran ma ya buɗe baki da dibino da ruwa, kaga ɗaliban ga sun ji a fada go. So Yusuf alaihi salam yana wannan. To shine yake cewa face na baku labari abinda ma zai faru, Allah ya mun baiwa da fada. Da ya tashi sai ya ce zalikuma mimma allamani rabbi. Wannan labarin da nake baku fa ba wayona ne ko ilimi na ko sihiri ko tsafi ba, abinda Allah ya ilmantar da ni da shi ne. Ashe kenan Allah ne ya ilmantar da shi, da haka bai yi da'awar shi kansa Allah ba ne, wani abu ne da Allah ya bashi. Saboda annabawa Allah yana ba su labarin abu gabanin ya auku. Wannan haka Allah subhanahu wataala ke wa manyan bayansa daga cikin annabawa da manzanni. Ya ce don haka ni ina iya baku labarin abin da kuka yi mafarki na cin abinci ma, balle tsuntsu ya ci abinci a kanku, ko balle kun ganku kuna matsan jiyus, ko kuna yin ainihin soɓorodo, ko kuna kunun zaki. Ya ce ni abincin da kuka ci ma a mafarki zan baku labari, abincin da kuka yi mafarkin za a kawo muku ma zan baku labari, amma ba da wayo na ba, bi iznillah kenan. Zalika mimma allamani rabbi, abin da Allah ya ilmantar da ni kenan. Inni taraktu millata qaumin, amma ku sani na bar tafarkin mutanen da la yu'minuna billahi, ba sa imani da Allah. Don suna tambayan su a lokacin, shin Yusuf kana sihiri ne ko kana tsafi ne ko kana bokanci ne? Yace a'a, ba na sihiri, ba na tsafi, ba na bokanci, duka waɗannan haramun ne, haramun ne, haramun ne, sabon Allah ne. Shine sai ce inni taraktu millata qaumin, na bar hanyar mutanen da la yu'minuna billahi, ba sa imani da Allah, wa hum bil akhirati, amma zuwa ga lahira, hum kafiruna, suke kenan kafirai, suka kafirce wa Allah. Zai ba su labarin aqidarsa da kuma fassarar mafarkin nasu bayan ya karantar da su kadaituwa zuwa ga Allah subhanahu wataala, wato kadaita Allah subhanahu wataala kenan. Na'am.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب. ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء. ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Wata ba'atu ya ce na bi, na yi biyayya millata Ibrahim, ta farkin babana Ibrahim, millata aba'i, ta farkin iyayena Ibrahim, Annabi Ibrahim, wa Ishaq da Ishaq, wa Yaqub da Yaqub, tafarkin su nabi. Ma kana lana an nushrika billahi min shay, bai dace gare mu mu yi wa Allah tarayya da komai ba. Zalika min fadlillahi alaina, rashin yi wa Allah tarayya ga komai falalan Allah ne akan mu, wa alan nasi, da sauran mutanen da suka yi imani irin namu, walakin na aktharan nasi la yashkuruna, sai dai mafiya yawan mutane ba sa gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan Yusuf sun fara tunani akan kai matsafi ne Yusuf, kake fasara mafarki, ko kai boka ne, a'a, ko kuma kai dan duba ne, sai ga akwai bukatan yanzu ya karantar da su aqidarsa da tauhidi, cewa shi wani mutum ne mai biyayya wa tafarkin annabawan da suka rigaye su. Ya ce wata ba'atu, na bi, na yi biyayya, na sallama kaina, na aminta da me? Millata aba'i, tafarkin iyayena. Amma a ci sai kira har kakanninsa. Da wannan malamai ke cewa idan mutum ya ce Allah ya ji kan iyayenmu, in yana nufin iyayensa da kakanninsa da kakannin iyayensa duka sun shiga ciki, saboda annaba sukan kira kakanninsu a cikin iyaye. Annabi Muhammad, tsira da aminci sabata gare shi, shi ma ya ishara zuwa ga Abdul Muttalib a matsayin me? A matsayin babansa. So da yana iya yiwa mutum ya yi addu'a ya ce ya Allah ka ji kan iyayenmu, amma yana nufin iyayensa, kakanninsa, kakannin iyayensa, kakannin kakanninsa, gwargwadon waɗanda suka yi imani da Allah subhanahu wata'ala. Idan kika ce ina addu'a Allah ya ji kan iyayena, waye da waye? Kika kira sunan babanki, mamarki, kika kira kakarki, kakanki na ɓangaren uwa, kakanki, kakarki na ɓangaren uba, baki laifi ba, duka suna cikin jerin iyaye, saboda kakanu iyaye ne. Shi yasa a lokacin cin gado in an rasa mama sai a ce to in akwai, in an rasa baba sai a ce to baban baba. Mafhum? In baba baya nan sai a ce baban baba, a'a, kakar ainihin mamar baba. Duka wannan ana samu a ɓangaren gado. Wanda zai ci gadon ki baya nan, to idan iyayensa na nan sai su ci gadon. So da sai ce na bi tafarkin millata aba'i, tafarkin iyayena Ibrahim. Shi Ibrahim kakan babansa ne, amma sai ya kira shi a cikin iyaye. Wa Ishaq, da Ishaq, shi kuma Ishaq kakan Yusuf ne. Wa Yaqub, Yaqub kuma shine baban Yusuf. Wannan shi yasa ake ce masa Al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim. Hadisi ne a Bukhari. Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce wa Yusuf mai daraja ne, dan mai daraja ne, dan mai daraja ne, dan mai daraja ne, don shi annabi ne, jikan annabi ne, dan annabi ne, dan annabi ne, jikan annabi ne, jikan jikan annabi ne. Yusuf dan Yaqub, Yaqub dan Ishaq, Ishaq dan Ibrahim. Shine sai ce waɗannan iyayen nasa addinin su ɗaya ne, tafarkin su yake bi. Ma kana lana an nushrika billahi min shay, bai dace, bai kamaita ba, bai halatta ba mu yi wa Allah tarayya da komai. Min shay'in bai ce da mutum ba, ko ma menene, halitta ne na mutum ko kuma na dabba ko na rana ko na wata ko na dutse ko ma menene, bai dace a yi wa Allah tarayya da komai ba. Ashe yayi riko da irin wasiyar da aka musu kenan. Am kuntum shuhada a id hadara Yaqub al maut id qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimuna. Am kuntum, ay bal kuntum shuhada id hadara Yaqub al maut. Kuna halarce lokacin da mutuwa ta zo wa Yaqub, ya ce wa 'ya'yansa ma ta'buduna min ba'di, me za ku bauta wa koma bayana in na bar duniya? Suka ce na abudu ilahaka, za mu bauta wa Allahnka, wa ilaha aba'ika, da Allahn iyayenka, su ne Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa, ilahan wahida. Waɗannan iyayen naka abin bautan su ƙwaya ɗaya ne. Allahn Ibrahim shine Allahn Ishaq, shine na Isma'il.
Allahn Ismail da Ishaq shine Allahn Yaqub, Allahn Yaqub shine Allahn Yusuf, Allahn Yusuf shine Allahn Isa alaihi salam, Allahn Isa alaihi salam shine Allahn Annabi Muhammad, tsira da aminci sabbata gare shi. Allahn Annabi Muhammad shine Allahn mu gaba ɗaya. Ko mutum ya ki ko ya so, shine Allah sa, shi ya halicce shi, kuma shi ya dace a bauta. In ba a bauta masa ba, to an yi ganganci, an yi rashin hankali, kuma an yi rashin imani. Don haka Allah ƙwaya ɗaya ne, shi suka ce ilahan wahida, abun bauta ƙwaya ɗaya. Don haka zalika min fadlillahi alaina. Wannan tauhidi da nake gaya muku, in ji Yusuf yana gaya mutane biyu masu mafarkin nan, iya daga cikin falalan Allah a kanmu. Shine duk duniya babu kyautar da Allah ya yi miki da ya kai kasancewarki musulma da kika amince da Allah ɗaya wahdahu la sharika lahu. Duk duniya babu ni'imar da ya kai wannan. Shi yasa ya ce zalika min fadlillahi alaina wa alan nasu, kuma falalan Allah ne akan mutane wanda suka yi imani da Allah shi kadai kamar yadda muka yi imani. Walakin na sai dai aksaran nasu, mafiya yawan mutane, la yashkuruna, ba sa gode wa Allah na halittansu da yayi, sai su koma mushrikai. Ba sa bauta Allah shi kadai, saboda ma'anan ashukuru shine bauta ba da baki ba, bauta da gaba. Shi yasa Allah ya ce i'malu ala Dawud shukura, bai ce kulu ba, sai ya ce i'malu. Amma godiya na baki sai a ce alhamdulillah, shine alhamdulillahi alladhi wahabani alal kibari isma'ila wa ishaq, alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdil kitaba. Wannan shine yabo da godiya na baki. Amma ashkuru shine gode wa Allah da gabbai subhanahu wa ta'ala, mu gode masa. Sai ce to da yawa daga cikin mutane Allah ya halicce su, bai yi su dabbobi ba, amma ba sa bauta masa su gode mata ɓangaren bauta. Kuma sai ce aktharan nas. Wannan ya bayyana cewa ka'idan duniya ne, sunna ne na duniya, musulmai ba sa zama majority, saboda walakin na aktharan nas, batattu su suka fi yawa a duniya, shiryayyu su ne yan kaɗan. Wannan sunna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Har a yanzu a duniya musulmai ba su ne majority ba. Akwai addinin da ya fi na musulmai yawa. A yanzu aka ce approximately adadin musulmai a duniya shine mutum biliyan 2. Biliyan 1 shine miliyan sau 1000, a sake miliyan sau 1000 shine adadinmu. Amma akwai adadin addinin da ya fi haka mabiyansu, saboda walakin na aktharan nasu la yashkuruna, mafiya yawan mutane ba sa gode wa Allah. Allah ya tabbatar da mu cikin masu masa godiya. Na'am.
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Ya sahibai sijin, ya ku abinai na guda biyu, sahibai na biyu a cikin kurkuku, a gidan yari, prison kenan. A arbabun mutafarriquna, shin alloli daban-daban daban da kuke bautawa, khairin su suka fi alkhairi, amillahu, ko kuma Allah alwahidu da yake ƙwaya ɗaya, alkahar, mai lankwasawa da tilastawa? A nan Yusuf alaihi salam ya ci gaba da wa'azi ne a prison, wanda yake bayyana mana a duk halin da musulmi ya samu kansa ya dace zaune wa'azi. A ko a wani hali kika samu kanki, a cikin jarrabawa ne, a cikin halin gudu ne, a cikin halin gidan yari ka samu kanka, a kasuwa ka samu kanka, a kama ka kai a gidan giya ne aka riƙe ka aka kai ka za a maka azaba, a ko ina musulmi yake ya zama mai wa'azi. Yusuf alaihi salam yana gidan yari, sai yake waɗannan mutane biyu da suka yi mafarki. Wanda suka yi mafarki na farko din da ya fara yin mafarki din sunansa Manja, shine wanda ya ga yana yin ainihin kaman juice na inabi kenan ko. Shi kuma na biyu wanda ya ce ya ɗauki waina a kansa tsutsa yana ci, sunansa Malhaf. Wannan Manja mai mafarkin farko, mai mafarki na biyu Malhaf. Shine sai ya ce ya sahibai sijin, ya ku waɗannan mutane biyu makwabta na, sahibai na, companions ɗina a gidan yari, a arbabun mutafarriquna, alloli da ake ta bauta daban-daban, wane na bauta wa rana, wane na bauta wana wata, wane na cewa Allah uku ne, wane na cewa shi ma Allah ne, wane na cewa matarsa ne Allah, khairin su suka fi alkhairi, amillah, ko kuma shi Allah ƙwaya ɗaya da muke bautawa, alwahid kadaitacce, alkaharu wanda ke tilastawa? Ai tilastawa Allah yake, in ba haka ba babu wanda yake so ya yi jinya, amma sai Allah ya dora miki zazzaɓi ba yadda kika iya, ya dora mini mura babu yadda na iya, ya dora wa aran ma ciwon kai babu yadda iya. Shine alkaharu. Idan Allah ya so, ko kin ki bauta mar ko wani ya ki bauta masa, sai ya tilasta gaban mu sun bauta masa ta ɓangaren jinya da suke yi, don wannan ma bauta ga Allah ne. Hatta bishiya da ke yin ganye ta bushe ta ƙara yin ganye da rani da damuna, bautan Allah take yi.
Shi zake cewa wanne ne yafi alkhairi, allolin da ake bautawa na gumaka su suka fi ko kuma Allah? Amsa ce kowa sani. Allahu khairun amma Allah shi yafi alkhairi ko abin da kuke bautawa ko abin da kuke yi wa shirka. Wannan shi yasa Allah ya tambaye mu. Don haka tambaya Yusuf ya musu. Yusuf ya zama mai wa'azi, yana kira zuwa ga tauhidi a gidan yari. Shi yasa dukkan wa'azi wanda ya fi kowanne daraja shine wa'azi akan tauhidi. Shi yasa Annabi tsira da aminci sabbata gare shi yayin shekara 13 ana saukar da ayoyin tauhidi a Makka. Wannan ita surar ita ma ta Makka ce, yar Makka ce, indigene din Makka ne ita ke da suratu Yusuf kenan.
تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر أن لا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ma ta'buduna, ba kwa bautawa komai, min dunihi, koma bayan Allah, illa asma'an, sai dai sunaye ne na soki burutsu, sunaye ne na shirme, sammaitumuha, da ku kuka rada wa waɗannan allolin naku, antum, ku da kanku, wa aba'ukum, da iyayenku da suka rigaye ku, ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da wani dalili ga wannan abun da aka yi ba. Inil hukumu illa lillah, hukunci gaba ɗaya na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Amma da yayi umarni Allah ta abudu, kar ku bauta wa kowa illa iya, sai shi kadai Allah subhanahu wa ta'ala. Zalika dinul qayyim, wannan shine addini tsayayye, wankakke, tsarkakakke. Walakin na aktharan nas, sai dai mafiya yawan mutane, la ya'lamu, da ba su sani ba. Mata abuduna, sai Yusuf alaihi salam ya ci gaba da wa'azi wa waɗannan mutane biyu, su ne Manja da Malhaf, da kuma sauran jama'ar da ke gidan yari. Sai ya ce saboda dukkaninsu mushrikai ne, ba su imani da Allah ba. Shi kuma yanzu da ya je gidan yari ya zama mai wa'azi. Shi yasa a tarihin duniya an ɗaura malamai da dama a gidan yari, dalilin wannan suka musuluntar da mutane da yawa. Wasu an ɗaure su a gidan yari sun je sun yi ta wallafa littattafai, wani ya je mujalladi 10, 20 da yan kai a cikin gidan yari. Malamai da dama suka ɗauki rayuwar gidan yari dama ce na su yi rubuce-rubuce, wallafa takardu, dama ce na su musuluntar da mutane, dama ce na su kaɗaita, su yi ainihin muhasaba, su yi wa kansu hisabi, su tarbiyyantar da kansu akan bin Allah subhanahu wata'ala, dama ce na kaucewa kallace-kallacen sabon Allah da jiye-jiye, gulmace-gulmace a cikin gari. Sun keɓantar da kansu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Da haka mata abuduna min duni, abinda kuke bauta ba komai ba ne illa asma'an, sai dai sunaye. Me yasa ya ce asma? Saboda mai gunki zai zo ya ce wannan gunkin nasa sunansa Allah. Idan aka ce wa gunki sunansa Allah, yanzu ya mai da shi Allah? Wannan suna ne kawai. So da haka suna kuma yana iya zama na gaskiya, yana iya zama na ƙarya. To a nan suna kuke bauta amma ba Allah ba ne. Kun raɗa suna ku da kanku. Shi yasa ya ce antum wa aba'ukum, ku da iyayenku. Saboda ɗabi'ar ɗan adam ne, in ba sa'a yayi ba to an fi gadon addinin iyaye da kakannu, an fi gadon al'adun iyaye da kakannu. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah qalu bal nattabi ma alfaina alaihi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtaduna. Idan aka ce su zo su bi abin da Allah ya sauka, su ce za mu bi abin da muka ga iyaye da kakannu suna bi. Allah ya ce za su ci gaba da bin iyaye da kakannu ko da iyaye da kakannu ba su da hujja. Bisa ga ɗabi'a ɗan adam yakan tashi akan tsarin addinin iyayensa ne. Da dama a nan mutane kowa san ya shiga musulunci ko ya yi tabbata a musulunci tunda a musuluncin aka halicce shi, aka haife shi, don iyayensa musulmai ne. Wani ya tashi a matsayin banasare saboda iyayensa nasara ne, wani a yahudanci saboda iyayensa Yahudawa ne. To ɗabi'a ta ɗan adam mafiya yawa yakan tashi akan irin tarbiyyar addinin da iyaye suka masa ne. Sai dai idan mai hankali ne ko Allah ya nufe shi da rahama, idan ya girma sai ya gane abin da iyayen suka ɗora shi addinin Allah ne ko na ƙarya ne. In na ƙarya ne ya bar musu ya je ya bi Allah ɗin, in na gaskiya ne ya gode wa Allah da iyayensa suka haife shi a musulunci. Don haka sai yake cewa Ma anzalallahu biha min sultan. Wannan addini da kuke ku da iyayenku kuka gada ɗin nan, Allah bai saukar da hujja a kansa ba. Inil hukumu illa lillah, hukunci baya wajen kowa sai na Allah. Wato wannan ita ce aqidar musulmi. Ka'idar mu shine babu wanda ya isa ya ba da doka ta ibada sai Allah subhanahu wataala. Duk dokar da ta saba wa Allah, ko mun samu kanmu a cikin ta, wallahi ba son ta muke ba. Abinda muke so shine Allah subhanahu wataala shi ya halice mu. Littafin da ya ba mu, Qur'ani, shine manual din da yake yafi kowanne dacewa da duniya. Shine littafin da za mu bi mu tafi yadda rayuwar mu, mu je mu shiga aljanna. Don wanda ya abu shi yake yin manual din yinsa. In kai mota ko kika yi mota, mai mota yake yin manual yaya za a tafiyar da mota. Wanda ya fridge yake manual ya saka a ciki a karanta a ga yaya za a yi. Haka TV, haka satellite. To mu ɗin nan Allah ne ya yi mu, sai ya ba mu Qur'ani a matsayin littafi, divine manual, divine sako nasa da babu ƙarya a cikinsa. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Sai ce mu riƙe wannan, shine tsarin rayuwar da za mu bi. Idan mai mota ya manual, ai ba ma cewa bai iya ba, sai mu ɗauki manual ɗin mu karanta. To don haka Allah da ya saukar da Qur'ani, littafin sai ya dace mu bi. Duk tsarin da muka samu kanmu, matuƙar ba na Qur'ani da sunna bisa ga fahimtar magabata ba ne, sunansa darura, ba haka muka zaɓa wa kanmu ba. Ba ma bukatan wani tsarin rayuwa sai na Allah subhanahu wa ta'ala.
أكرم بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني، رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني. أكرم بأحمد سيد الأكوان، طه الرسول المجتبى العدناني، رباه زدنا في الحبيب محبة، أنعم علينا بالهدى الرباني. فالله قد خص الأنام بأحمد في نور إهداء من الحنان، فاستبشرت كل الخلائق وارتجت من هل بالنور العظيم الشان. نور أضاء العالمين بمولد فيه السعادة أشرقت بتهاني، والشرك أظلم وانزوى بتعاسة لما استبانت بهجة الإيمان.
All across ocean and land,